إن الحمد لله، شكر لله، ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau cikin yardar Allah mun tashi da azumi na 28, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447. Muna ƙara gode wa Allah da wannan ni'ima da wannan falala mai tarin yawa da ya mana na samun ganin wannan lokaci da kuma wannan ibada da muke kai. Sai dai mu roƙi Allah dacewa da karɓar wannan ayyuka da muke ta gabatarwa. Allah ya taimake mu mun ga farkon abin da ya rage mana kuma ganin ƙarshen. Allah ya sa za mu ga ƙarshen. To, laifin daɗi kamar yadda dai Bahaushe yake faɗa ƙarewa. Kuma ya farko ɗin zai yi ƙarshe, to ƙarshen ya riga ya taho. Abin da ya rage yanzu take ne kawai a samu wa ƙarasa cikin yardar Allah. Allah mun gode maka da wannan baiwa da kai mana. Za mu kalli abin da ya shafi ibada da take zuwa ƙarshen Ramadan, bayan dukkan bayanai da aka yi, maganar goman ƙarshe, maganar itikaf, maganar sauran abubuwa na sake zage dantse da dagiya da tashin ahalin gida ga baki ɗaya da sauran abubuwa duk da ake yi saboda ganin cewar an raya waɗannan gwalagwalan dararraki da kirdado na neman dacewa da samun yin gaman dakatar da daren Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah ya datar da mu daga ganinsa. To, duk bayan wannan, idan aka ce azumi ya rage sauran kwana 2 ko kwana 1 da karewa, kamar yadda yawan magabata suka tafi a kai, su salaf na salih suna gabatar da zakarsu ta fidda kai, wadda kamar yadda muka sani ana kiranta zakka ta komo ko zakka fidda kai ɗin ko zakka ƙarshen Ramadan da sauran dukkanin dai sunaye da ake iya bata. Wannan zakka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya farlanta ta, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, da yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al-'abd wal hurr والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Hadisin ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta yin zakata wadda kai za a cire sa'i na daga dabino ko kuma sa'i daga sha'ir, wanda wannan tasu ƙwayar can da suke amfani da ita ta abinci, kuma tana kan bawa, tana kan ‘yantaccen ɗa, kuma tana kan namiji, tana kan mace, tana kan ƙarami, tana kan babba, in dai musulmai ne. Ma'ana an jingina abun ga wanda yake musulmi, kamar yadda bayanin hakan zai zo a gaba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna waɗanda ita wannan zakar da kai take kansu ko ta wajaba a kansu da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko al-islam, da zamana cewar musulmi ne, saboda mai fala tajibu al kafir, ba ta wajaba akan kafiri, kamar yadda wancan hadisin da muka karanta na Abdullahi dan Umar wanda ya gabata, cewar min al-muslimin, Sai ya zamanto daga cikin musulmi ne. Abu na biyu, sharaɗi na biyu shine mutum ya samu abin da yake iya ɗarawa na daga buƙatarsa da kuma buƙatar iyalansa na abin da za su ci, an kuta yaumihi, na daga abin da zai wadatar da su na wannan rana na buƙatar su na wannan yawmul idi wa lailati, ranar idi da daren idi. To in wani abu ya ƙaru a kai, to ka taɓa, ka ɗiba, saboda haka bayar. Ba ce aka yi kundige ɗan abin da shi kuke iya mallaka, wato wani abu bai daɗa a kai ba, kuma a ce shi za ka ɗauka ka bayar. A sai abin da ya ƙaru akan buƙatar ka da ta ahalin gidanka, to a nan ne za ka iya cirewa, saboda haka sai ka ba wa wanda za ka ba wa. To wannan wajibci na kan mu musulmai waɗanda kuma muke da wadatar yadda za mu iya ɗin mu cire mu bayar, kuma ana cire ta kamar yadda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya yi nuni da haka, da cewa an wajabta ko manzo Allah ya wajabta yin wannan ibada mai girma. To da farko mu sani cewar duk wanda Allah ya ɗora ma nauyi na iyali, to ta fara tun daga kansa da kuma iyalinsa. Ma'ana wanda yake ko da goro ne shi bai da mata, to kada ya ɗauka ba ta hau kansa ba. Wadda take zawarci, kar ta ɗauka ba ta hau kanta ba. Wadda take ganin ita budurwa ce, so da kar ta ɗauka ba ta hau kanta ba. In dai waɗancan sharaɗa guda biyu da muka ambata sun tabbata, to sharaɗin ba magana ce ta mai aure ba, ba wannan ake magana ba. Ana magana ne akan waye wajaba a kansa, musulmi wanda kuma yake da wadatar yadda zai. Ba maganar kankanta ake ba. Kuma maganar kankanta, yaron da aka busa masa rai ma, misali ɗan tayi nake nufi, ɗan tayin da aka busa masa rai a cikin ciki, matuƙar ya kai wata 4, gashi nan har Malikiya ma sun tafi akan cewa saboda haka za a iya cire masa, da haka a bashi, a cire a madadinsa. To in ga yin maganar kankanta ce, ai shi wannan bai ma zo duniya ba, ba ma haife shi ba. To in har ana da wannan damar, mutum yana da wadata, yana da yadda zai din, to saboda haka wajibi ne ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewar za a cire ɗin, saboda haka sai mutum ya bayar. To za ka fara da kanka, daga kanka sai waɗanda kuma lazamtar ciyar da su yake kanka. Shine mutum zai ɗauka tun daga kan matarsa, ‘ya'yansa, wasu mutane da yake riƙe da su, iyayensa da saura ko da a cikin dangi ne, idan dai har ciyar da su yana kansa, saboda haka waɗannan da za a cire musu waɗannan abubuwa kamar yadda bayani ya riga ya gabata. Wannan duka bayani ne kamar yadda ya tabbata su magabata, saboda haka suna gudanar da ita kamar yadda bayanin ya gabata. To ita wannan zakka ba ta, kamar yadda na faɗa, tana farawa ne misali daga kan mutum kafin kuma ta bibi saura. Misali sai ta aka fara ta kan mutum, kuma da aka fara ta kansa sai kuma zakar ta ƙare. Baka gama ba, baka yi matarka ba, baka yi 'ya'yanka ba, yaya za a yi? To wannan bayan da za a yi sai haƙuri, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ba ya dora rai sai abin da ya san ran za ta iya. Wa ma ja'ala alaikum fi din min haraj, wa dora muku na abin da zai matsanta muku a cikin addini ba. Sannan Allah yana faɗi yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da samun sauƙi, amma baya nufin ku da matsatsi da takura. Sannan Allah yana faɗin fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Waɗannan da hujjoji ne waɗanda suke nuna cewar in baka da shi baka da shi. Amma na farko, kamar yadda ya tabbata cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ibda bi nafsik, ka fara da kanka, fa tasaddaqa alaiha, ka fara cire wannan sadakar daga wannan.
Fa in fadala shay'un, idan ya zama na wani abu ya karu a kai, to fali ahlika, manzo Allah ya ce wannan na iyalinka ne kuma. In ka tashi cirewa, fara da kanka. Kai ne wane, kai ne mai gidan, kai ne shugaban gidan, saboda haka ga naka ya fita. To me ya saura? Abin da ya saura to kuma shikenan sai ya biyo kan matar gida, kan yaran gida, to saboda haka shikenan su ma sai a ciccire musu. Tana da hikima matuƙa ƙwarai da gaske ta shari'a, domin wata aba ce da tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Za a karɓe ta ne daga hannun dama mai ita, waye yake da abin, to sai a ɗauka sai a miƙa masa. To daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala ya sanya na karɓa ɗin a bayar da ita, tana tsarkake wato shi mai azumi min al-laghwi war-raf, na daga abin da ya shafi yasassun maganganu, dan sakin layi da aka ɗan yi, ɗan ashare-ashare, ɗan shiririta. To wannan tunda azumin ya samu gibi, ya samu tawaya, to saboda haka ya samu yadda za a yi a ɗan lillike shi. Warrafu, haka kuma abubuwa na kwarkwasa da sauransu, to duk irin waɗannan abinda zai shafi sharholiya da shashanci da ashare-ashare da sauransu, to wannan na daga cikin hikimar a gyara maka, a yo maka belin wannan abin da ya kubuce, saboda haka ya dawo gare ka. Abu na biyu, tu'matul lil masakin, ciyarwa ce ga waɗanda ba su da shi ɗan na miskinai bayan Allah, saboda ba a son ranar sallah ya zama na cewar waɗannan bayan Allah sun fito cikin buƙata, cikin damuwa, cikin tashin hankali, cikin ɓacin rai. Ranar ba a san kwancin rai ranar sallah. Ranar sallah ana buƙatar walwala, nishaɗi, farin ciki, fatan alkhairi ga juna ake nema, ana ta hani'a, barka da arziki, barka da arziki, barka da fita, barka dai, Allah ya karɓa mana, Allah ya datar. To wannan shi ake so, amma kar a ga mutane a cinkule, suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali, sun rasa inda za su yi da sauransu. To ya zamana cewar a ciccire, a ciccire, sai ya zamana wannan zakka ta kewaya cikin al'umma, kowa ya samu. To saboda haka sai farin ciki sai ya bayyana a fuskokin mutane. To kun ga hikimar ta samu. A nan akwai ukhuwa, wannan yan uwantakar da za a gwada shine abin da kun ga mu ba ma wai cire zakka a bayar ba. A duk ƙasar Hausa gaba ɗaya za ka ga akan shirya abinci, a yi kaɓakin tuwo da miya da nama, a fito da shi wasu wuraren ma a ɗiba, a ta rabawa gidaje, a kai nan, a kai nan, ko a tafi a je a kai wa dangi. Duka wannan na zumunci ne, hanya ce wannan kyakkyawar hanya ta sanya farin ciki da kuma fitar da mutane daga cikin yanayi na yunwa, musamman a ranar sallah, ranar da Allah ya sanya mana wannan idin da zama mana rana ta farin ciki da nishaɗi da walwala. Saboda haka ba a son ya zama na cewa mun takure, mun rasa yadda za mu yi, muna cikin wahalar da sauransu. To wannan lallai mu lura da wannan. Sannan mawadaci shi yake ɗaukar ta ya ba da ita ga wannan miskina. Ashe kenan wanda bayi da shi, kar ka takure kanka. Wani sau da yana magana ce, a to yanzu shi an ce ga ta wajiba ce, to kuma tun da manzo Allah ya farlanta ta, to yanzu shi ya zai yi? Baka da yanda za ka yi, babu, kai aka ce a bawa. Shi yasa ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. A karɓa daga wajen mai shi a bawa mara shi. To kai da baka da shi yanzu kana maganar cewa ya za ka yi, bayan da za ka yi haƙuri za ka yi, kuma a kawo maka kai ma a nuna maka abin nan tausayawa. Sannan kuma wannan hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a kanta, saboda haka sai ta samu shiga, kaga shikenan. Dan haka ba za ka cire ba sai in kai ma ka wadaci, kamar tun a farko yadda muka faɗa, in har an samu wani abu da kake da wadatarsa na daren sallah da sallah, to shikenan. Wannan wani abu ya faru, kai ma yanzu ka wadata, to kai ma ka cire sai ka ba wani. Amma dai baka samu wannan wadata ba, ba wai an maida wannan ranar kai yanzu a sashi kenan su tanka ake son ka cika ba. A'a, ba so ake yanzu ka cika su ka makare shi, Kowa ya kawo, kowa ya kawo, to kai ma ka wadata kuma sannan ka ci kai ba za ka bayar ba. Idan har an iya samun wadatar, to babu laifi, saboda haka sai a ɗauka a bayar. Wannan abu ne wanda yake zahiri mai kyau. Sannan abin da yake na wajibi a cikin fitar da zakka, mun yi bayani, sa'an min ghalibi qut ahli balad, ya zamana cewar an cire sa'i. Sa'in nan shine wannan mudun na huɗu, wannan kofin da yanzu duk mun riga mun saba da shi, gashi na ta sayarwa, gashi akan titi. To idan aka auna ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ya zama sa'i kenan. Wannan sa'i ɗayan shine na mutum ɗaya. Idan babu wannan kofin, ana iya amfani da tafukan hannaye guda biyu matsakaita, ba manya ba, ba ƙanana ba, a dinga ɗiba ɗaya, a ƙara kan fitowa biyu, a yi uku, a yi huɗu. To wannan shine na mutum ɗaya. Sannan ana iya amfani da mudun kwanon wannan da muke aunawa, ka ciko shi ɗaya, ka ƙara ciko shi biyu, ka ciko shi uku, shikenan. Shi ma yana kaiwa ga matsayin sa'i ɗin. Da haka wannan shine tsarin fitar da zakkar, yadda za a cire a kamfata a bayar, a kamfata a bayar. To sa'i, sannan sai a lura me galibin abin da mutanen garin suke ci. Mu nan abubuwan da muke ci ga su nan: akwai shinkafa, akwai gero, akwai dawa, akwai maiwa, akwai masara, akwai alkama, akwai acca da sauransu. Ire-iren waɗannan abubuwan wanda galiban su aka fi ci, ba ci ake dole abin da kake ci a cikin gidanka ba, ba ci ake dole sai abin da kake ci ba shi za ka ci, a'a, abin da yankin wurin suka fi ci. To duk waɗannan abin da muka lissafa kuma na waɗannan ƙwayoyin, nau'in ƙwayoyin abin nan hatsi, duk gaba ɗaya babu wanda ba a ci, domin kowanne yana amfani. In gero ne, sai ka sarrafa shi ta hanyoyi mai yawan gaske ba, domin za a iya yin burabusko da shi, za a iya yin dambu da shi, za a iya yin kunu da shi, za a iya yin koko da shi, za a iya gasuna abubuwa da dama. To haka sauran duk kowanne akwai abin da za a yi shi. Saboda haka abin da dai galibin abin da mutanen gari suke ci, to sai a yi la'akari da shi, a ɗauka a ba su. Kuma wanda kun ga zai iya aunuwa ta sigar ko ta siffar yadda muka yi bayani, sa'in nan ake buƙata a matsayin na mutum ɗaya. To wannan shine abin da za a yi na ta fuskar awo da kuma irin kalar abincin da ya kamata cewa ɗauka a bayar ɗin. In kai wannan, saboda haka insha Allah kai dai ka fita, ruwa ta sha. Daga nan kuma sai sauran su kuma bayan Allah, su ne ‘ya'yanka ko iyalanka ko wanda kake riƙe da su ɗin. To duka waɗannan za ka iya cire musu, saboda haka shikenan a ɗauka, saboda haka sai a ba su. To lokacin da ake cire ita wannan zakka tana da lokuta kusan kashe uku. Lokaci na farko kamar yau, kafin kwana 2 da sallah ya halatta, kafin kwana 1 da sallah ya halatta, kaji biyu. Na uku ranar sallah. Su ne waɗannan kwanaki guda uku. Magabatanmu tun da kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda suke cire ta kafin kwana 2 da sallah. Akwai hikima kamar yadda malamai suka faɗa. Cire ta a bayar da ita irin wannan lokacin yana ba da dama mutum ya shirya, yana ba da dama mutum ya shirya tun da wuri. Wataƙila masara ce tana buƙatar sai an sarfa ta, sai an niƙa ta, tana buƙatar a nema mata mahaɗi da sauransu. Haka in kwana ɗayan ne rage, to ɗaya yake da wannan na farkon. Amma dai mafificin lokaci, lokacin da aka fi son a gabatar da ita, jama'a, ranar sallah, ranar idi, kuma kafin fita sallar idi. Ka ba da ita kafin a tafi idi, ka ba da ita kafin a tafi idi, ta tabbata sadaka daga cikin sadakoki. Amma in ka bari sai da aka je liman ya sallame, ka ce a bari kai sauri ka je ka ba da zakka da kai, to wannan ba ta tabbata zakka ba, ita tabbata sadaka daga cikin sadakoki. Na farko idan aka yi kafin cewar liman ya hau, to saboda ta tabbata zakka ta fidda kai. Don haka a kula matuƙar kulawa In har garin Allah ya waye, alfijir ya riga ya keto, to daga wannan lokacin ya tabbata lokacin ta ne mafifici ga wanda Allah ya wadata din kuma ya ga zai yi. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a gabatar da ita kafin a ce a je sallah, a je a dawo, saboda gudun kar ya zama na cewar bata zamanto zakatun maqbula ba. Yawa, amma a yi ta karɓaɓɓiyar zakka, kada ta zamanto sadaqatun min sadaqat, sadaka ce daga cikin sadakoki, ita ce wadda aka aiwatar da ita bayan cewar an je an dawo. To abin da aka fi son a bayar dai shine wannan abubuwan da aka lissafa, tare da kamar Hanafiya suna ganin cewar ko da kuɗi ne idan ya kama, malamai sun nuna a'a, kuɗi baya cikin lissafin in dai ba har buƙatuwar hakan ce ta tsananta ba. Saboda haka magana ce da ake ga inda abin yake a zahiri, saboda haka da wannan za mu yi aiki a auna mutane. Saboda haka ɗauka a bayar, a bayar kafin lokaci, a sanya mutane jin daɗi da farin ciki, a sa musu walwala, a sa musu alkhairi a wannan rana. Wannan shine jin daɗin wannan. Wannan yana gwada ƙarshen zuwan wannan ibada tamu na wata guda da muka yi muna yi. Don haka in mun kalla, tun daga farkon watan cikin alheri ake, an zo ƙarshen watan kuma cikin alheri. Sannan shi watan dama abin da yake ta nuna mana, ɗaya daga cikin mahimmancin watan shine ƙoƙarin koya mutane alheri, musamman yin sadaka, musamman yin taimako, musamman ciyarwa. Allah baya son al'ummarsa ta zauna cikin wahala da yunwa, kuma ya riga ya fifita wasu akan wasu, ya ba wani fiye da abin da ya ba wani. To don haka yana son ya zama na cewa ana samun taimakekeniya. To ku duba ku gani, tun a cikin watan ake ta yin alheri, wannan ya bayar a ciyar, wannan ya ba da kunu, wannan ya ba da dabino, wannan ya ba da ruwa, wannan ya ba da abinci, kowa yana yin gwargwadon iyayensa. To kun ga haka da aka zo ƙarshe ma maganar abincin nan, maganar abincin nan. To wannan yana gwada mana ko da bayan Ramadan, kada mu yi wasa da harkar abin da ya shafi taimaka bayan Allah wajen ciyar da su, idan har kana da wadatar da zaka ci da su. To don haka ka taimaka ko da da kwano ɗaya ne ko ɗan gwargwadon dai abin da Allah ya sare mutum wanda zai iya ɗauka ya bayar, to a ɗauka a bayar ɗin. Domin ita wannan ranar kun ga kashe maganar roƙo take. Ba na son a dinga ganin ko ina almajirai mala miskinai suna yawo suna ta bara, a ba mu, a ba mu, a ba mu, a ba mu. Duk da dai mu ta mu bara ta zama to barar ƙarshen rayuwa, daga wanda ma yake da shi din ma sai ya fito. Kuma ita bara kala kala ce yayi, wani ma da rigarsa mai kyau da komai da koshinsa, kuma sai ga cewa yana ta baratar abubuwa. Wannan kuma kaskanci da wulaƙanta kai ne. Don haka akwai lissa'il, akwai al-mahrum, akwai waɗanda yake za su iya tambaya ɗin, to amma wanda shi kuma an haramta masa wannan tambaya. Da hakan kana da wadata, kar ka kaskantar da kanka, wulaƙanta kanka wajen nuna kai kana so. Don haka kuma ɗan da kuma aka halatta wa in kun samu, to kuma kada ku mai da shi kawai ranar rana ce kawai ta roƙe-roƙe. A dama so ake a kashe wannan abin a wadatar da mutane, to aka wajabta musu. Tun da yin wajabta, lalle lalle cire ka bayar. To kai da aka wajabta maka, to kun ga magana ta riga ta kare, ba ma wani abu, ba ma sai ka zo ka roƙe shi. Tun da an wajabta masa, dole ya cire ya bayar. Kuma wa zai ba wa? Kai aka ce ya ba wa, ba ce aka yi ajiye ba, ba kuma zai ɗauke ta ya raba ta da unguwar ba, ya kai ta wata unguwar can da nisa ta daban, ya ce bari ya je ya kai musu can. A ka ba da ita a inda kake, ka wadata mutanen unguwarku, ka wadata mutanen layinku, ka wadata waɗanda kake kusa da su. Wannan shi aka fi buƙata, shi aka fi so. Ya halatta da abin da za mu rufe kenan, cewar idan mutum ya je ya aure, yan sai ya aure kuma ga iyayensa su kuma suna da wadata, kuma sai suka sa kansu suka ce bari su yi masa, ko har ma su haɗa ma da matarsa da 'ya'yansa. Wannan malamai suka ce jaza, ya halatta in mutum saka kansa yi. Amma fa in ba saka kansa yi ba, kai da kanka a matsayin wanda ka tafi ka je kai aure kuma ka tsaya kana jiran a cire maka, wannan kuskure ne. Amma in sun sa kansu shi kenan, in ba saka kansu kai ba, tana nan a kanka, kai da iyalanka, kai mai gida, daga kanka take farawa, kamar yadda bayanin tuni ya riga ya gabata.
Muna roƙon Allah ya wadata mu, ya hore mana, ya ba mu abin da za mu cire ɗin da abin da za mu bayar, ya kushi gyashe mu rowa da kyashin abin da yake gashi nan wajibi ne. Mun ji amfaninsa, mun ji alherinsa, mun ji hikima da take ciki, to kuma kar mu zo mu gaza mu kasa yin komai. Allah ya karɓa mana ibadar mu, Allah ka datar da mu, Allah ya karɓa mana ayyukan mu, karɓa addu'o'in mu, ka cika mana dukkanin burukan mu, ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu da kunyar mu, ka tsare mana mutuncin mu, ka kare mu daga zalunci da cutar cuta da keta da dukkanin wani abin da zai zama na cewa haƙƙin wani ne akan mu. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.